Kiran kaina da sauran 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, don Allah mu tsaya mu nemi ilimi. Wallahi in kana kallon social media, ka san mu 'yan arewa ba mu amfani da ilimi, saboda duk abin da ya yi muna daɗi shi muke yi. Yanzu nan in ni kuɗi abin da ya daɗi, wanda zai comment ya roƙa mini albarka, ko da ya saba ma dokar Allah, ko da ya saba ma dokar ƙasa, to al'umma za su ji daɗi na. Amma in ni faɗi abin da ko da ya daidai da umarnin Allah, ko da ya daidai da umarnin manzon Allah, ko da ya daidai da abin da ƙasa ke so ya amfani al'umma, in bai wa 'yan arewa daɗi ba, sai na sha mummunan zagi da ni da duk wanda a tare da ni. Wannan yana daga cikin abin da annan yana ƙoƙarin ya kassara arewa gaba ɗayanta. Yau ta kai ga in kun lura, manyan malamai masu daraja, masu kima, masu mutunci ba su isa su yi magana ba ma kwata-kwata a cikin Najeriya. In sun kai magana sai wani ce ai sun lalace. Yau malami bai da damar ya faɗi wani ra'ayi ne, sai wani ya buɗe baki ya ce kuɗi an ka bashi. Alhalin kuma kai ɗan uwa na talaka, ka sani na sani, duk halin da ka samu kanka lokacin da ana rigingimun siyasa, akwai malaman da sun ka faɗa ma akwai matsala, akwai danja wurin, kace baka yadda ba. Kuma yanzu sai ka dawo sai ka aza musu karan tsana, kace su sun ka saka. In gobe an ka sake kaɗa ƙararrawa, wanda ya baka kuɗi cewa za ka yi shi kake so, wanda baya da kuɗi ka ce baka son sa. Wannan shine rayuwarmu. Abinda ma ittifaƙan na duk rayuwar ɗan arewa, duk wanda baya da kuɗi bai halitta ya hito takarar shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman na local government ba. Za in ka zo inda ɗan takarar gwamna, za ka yi tunanin kahin ka zo kana tunanin za ka hito da wani abu. In ka hito babu komi, za ka ce wanga maciyaci na, ko ya ci bai amfana mu da komi. To kana tunanin kuɗin da ya baka ina ya samo su? Yana iya yiwuwa nashi ne, yana iya yiwuwa wata ƙaddara ta ya salwantar, yana iya yiwuwa bashin banki ya ci. In ya ci, akwai buƙatar ya fara replacing ɗin kuɗin da ya kashe gaba ne ya gina. To sai ku dawo kuna ta abubuwan da ba su ko dace a yi ba. Don hakan ga yana da matuƙar muhimmanci, abin da zai zama magani gare mu, abin da zai bambanta mu da wanda a jahili, jama'a mu zabura mu nemi ilimin Allah, mu nemi ilimin zamanin da muke ciki don mu gano. In kun lura, Najeriya kowa yana cutuwa, amma ku dibi mutanen kudancin Najeriya, suna wallahi cutuwa da muke cutuwa, suna da talauci irin namu, amma sun ban mu wa. In ka ga an zagi malami musulmi ne, kiristoci sun ba ƴan uwansu can gehe, ba su kan nasu. In ka ga an zo an yi wani mummunan ƙazafi da mummunan ta'addanci ga wani shugaba ɗan arewa ne, ƴan kudanci suna can sun shiru da nasu. Su abin da aka gare su tsari. Ku lura, ko siyasar da mun kai ba irin tasu, ba irin tamu sun kai ba. Babu wanda ya san ƴan kudancin Najeriya suna da plan ɗin zaɓen LP, ba wanda ya sani. Sai da an ka zo wurin dangwala ƙuri'a. Inna yanzu ka tambayi wanda a Sokoto na wanda na yi siyasa, in ɗan APC ya ce mu ya samu wani wanda abba musulmi ba, Kirista, ya ce don Allah wani, na san muna tare da kai, ka zaɓa mini APC. Sai ya ce a'a, ban zaɓen, ba ni zaɓen APC, ka bari ga zaɓen gwamna zan zaɓi APC, amma ga shugaban ƙasa zan zaɓi LP. In ɗan PDP ya yi kusa, zai ce ma ko alama, zan zaɓen maka gwamna, amma ba zan zaɓi shugaban ƙasar ka ba, zan zaɓi LP. Haka sun ka tsara rayuwarsu, sun kai siyasa su mai tsafta, amma mu ba haka mun kai ba. Kuma yanzu nan kowa ya sani, wallahi kowa ya san kiristocin Najeriya kiristanci sun kai wurin siyasar demokuraɗiyya. Haka sun kai ko ba haka sun kai ba? Kiristanci sun kai, kowa ya sani. Babu duk jihar da adda alaƙa da musulmi da adda kiristiyaniti Najeriya, babu jihar da an ka sama PDP ko APC ta ci zaɓe, babu. Gaba ɗaya jihohin kiristoci shal kiristoci sun kai da LP. Allah bai ba su nasara ba, sai sun ka shigo, sai sun ka kama ma musulmai zagin malaman addini, sun ce ai muslim muslim. Ai kowa sani bai tunin ba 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 kowa ne kai ba. Amma dai yanzu sai ta dawo kuma an ka birkice, sai aka musulmi ya buɗe baki ya ce ya rantse da Allah da liman da ladan ko su an ka tsaye suwa sai sun ci ubansu. Wannan izgilanci na ga addini. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna afu an da'ifatin minkum nu'adhib da'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Ba a wasa da addini, ba a wasa da addini. Na ga a zo ne yaro ya kafe hoton Sani Yahaya Jingir, ya ce ya tsani wannan malami wai akan siyasa ɗai, na tsane shi, ba ni so ne. Wannan kalmar ta yi muni ga musulmi, kuma alhalin wa shi wa ɗan fim ne, ɗan fim ne, ɗan fim ne wa. Wace irin ta'addanci Wani irin ƙasƙanci 'yan fim abba su karanta su a Najeriya? Wani iri ne? Me abba su karantar ba? 'Yan fim aka sama duk cikinsu da yawa, duk matan da ana samu ana blue film da suwa a cikin Facebook, matan wane? Matan Kannywood ne. Duk matan da kaka ganin an ɗauko hotonsu tsirara, 'yan Kannywood ne. Su ne ko ba su ba ne? Wai amma kuma shi zai dibin malamin addini ce wai malamin addini ya kai su ga halaka. Allah cikin Qur'ani cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi kawai. Allah ya ce bai da wasu bayi masu tsoron Allah in banda malamai. In kana son ka ce malamai ba su tsoron Allah, ka ce Allah kayi kuri, ba gaskiya ba ne. In son ka kai ka ce Allah abin da ka faɗi ba daidai ba ne, to kai musulmi ku yi ta koɗi hakan. Ba na ce Sani Yahaya Jingir bai da kurakure ba, ɗan adam ne. Ni ma ina ganin kurakure ne a wasu wurare, amma dai ka kafa hoto nai ka ce ka tsanai, kana ƙiyayya da shi, wallahi haɗari na mutum ya ce yana ƙiyayya da musulmi. Ko alama, ko alama, Allah bai halitta musulmi da musulmi su yi ƙiyayya ba. Ba halal ba ne, sam bai halitta ba, bai halitta ba. In muna son gyara, mu talakawa mu yi gyara, mu ɗauko gyara mu gyara mana. Tunda ko 'yan siyasa ne hito suka taimake ku, sai kun ɓace su. Yau na ga jarida abin gami Leadership ta hitar da wata magana da wani sanata ya yi, ana kira ne Abdurrahman Kawu Sumaila. Ya ce ba gaskiya ba ne kuɗin allocation na local government da an ka basuwa da suna a raya mutanen karkara, ciyamomin local government waɗanda ke fa'idantar su mutanen ƙauye can dole mun sani, in mutum na buƙatar goron zanen suna, inda ciyaman yaka tahiya, in rago yaka buƙata, inda ciyaman yaka tafiya, in aibi yaka buƙatar ɗaura aure, inda ciyaman yaka tafiya, in zaura yaka son ya biya sadakinta, inda ciyaman yaka tafiya. Yau local government ta koma wallahi makabarta Tudun Wada ta yi local government. Makabarta Tudun Wada wallahi ta yi local government. Sai ya ce yana da matuƙar muhimmanci gwamnoni su bar ɗebe kuɗaɗen local government suna dawowa cikin garuruwa, suna flyover, suna gadoji. Sai na ga wani ya rubuta mai ga wani ɗan wawa kuma talaka. Talaka na ya kawo faɗa shi wa gida ne ba matsalar cewa ne. Kowa ya san shi babu matsalar cewa ne gida ne fa. Ba matsalar cewa ne. Shekaran jiya na ga yana faɗa, ya ce ba su yadda da wulaƙanta 'yan arewacin Najeriya da ake yi kudancin Najeriya ba. Ya ce ba su yadda ba. Duk kwanakin ga annan fa, shin in mutanen mu sun yi abin ƙwarai, mista ba za mu hito mu goya musu baya ba? Wala duk talaucin da kuka ganin ana yi, wanda shugaban ƙasa ba gwamnoni kuɗi, da gwamnoni sun bacca mai local government, wallahi ana rage talauci. Jama'a, akwai local government har an san naira miliyan kusan 300 fa ga wata. Naira kusan miliyan 300 ga wata, kuma albashinta ba ta iya albashin naira miliyan 100 ba. Naira miliyan 100 na biya mata duk bukatunta, saura miliyan 100 da wani abu ko 200. Mi a saura? Yanzu sai mu ce chairman local government in ya ga dama ka yi titi, in bai ga dama ba ka yi abin da za ka yi, ka yi welfare. Lokacin talauci ake ciki, ga 'yan gudun hijira nan da sauransu. To gwamnoni sun hana, gwamnoni sun ƙi bari. Sai wanga bawan Allah matsayi ne na sanata ya hito ya magana. Sai na ga suna cewa ka jira har 2027 in APC ta tsashe ka takara. Wata talakawa ka ɓaci ne wa comment, don da an yi irin haka nan ni sai na buɗe comment. Ba ya talaka taimaka ba, talakan da an ka taimaka shi ka dawowa ya zagi wanda ya taimake shi. To ni ina kiran kaina, babban abin da kai muna ga wannan matsala rashin ilimi yan arewa. Kun ji kare, malamin kare Allah ya halitta a ci shi abin da ya yanka. Kare, malamin kare, kare malami in ya yanka ya halitta a ci, in dai an ce bismillah. Amma wanga jahili babu ba a sauraron shugabanci ne. Don hakan ga jama'a, abin da ke taimakon mu mu gane, mu nemi ilimin Allah, mu nemi ilimin boko, shi zai ba mu dama. Ba wai sai mun hau mimbari. Yanzu ina hau mimbari in ni tsine ma shugaban ƙasa, ni tsine ma gwamna, sai ku ce kai amma wani ya faɗi gaskiya. Ba shi ya faɗi gaskiya ba. Tsine ma shugaban ƙasa ba shi a mafita gare mu ba. Tsine ma gwamna ba shi a mafita gare mu ba. Mafita gare mu, ina za mu aza mu ba da shawara in gwamna zai karɓa, ina za mu ba da shawara in shugaban ƙasa zai karɓa. In ba su karɓa, mu nemi canjin su wata tenuwa. Mu roƙi Allah ya tsare mu na su har Allah ya kai mu 2027. Amma ba buƙatar mutane mu ta tsine musu albarka, mu ta tsine mu duk wanda a tare da su. Wannan ba manufa bace ba, kuma ita ce ta Ahlus sunna ba. Don haka ga ni ina kiran ƴan uwana ƴan arewa, matsala ta kuwa yanzu ba ita attamu ba. Mun dai ga yadda ƴan uwanmu ƴan zaman Najeriya, ƴan kudancin Najeriya sun kai, duk da Allah bai ba su sa'a ba, sun shirya filan ta ƙasa. Sun shirya su yi isti'salin mulki gaba ɗaya daga hannun duk wanda da alaƙa da musulunci. Sai Allah tabaraka ta'ala bai ba su nasara ba, sai fatan su ya faɗi.
Sai fatan su ya faɗi. To yanzu mu dawo mu kallata ina mafita take, ina mafita take. Shin waɗanga da asama su ne muna abin da ya dace? In ba su yi, mai addu'a Allah ya gyara su. In Allah bai da nuhin gyara su, sai mu roƙi Allah, Allah muna son canji. Allah ka ga halin da muka samu kanmu, Allah ka ba mu iko mu dawo inda ya dace. Shikenan, sai mu mamma Allah al'amarinsa. In an ci nasara, alhamdulillah. In an samu jarrabawa, shi ma babu illa, sai mu yi ƙoƙarin ɗaukar wani next level. Kun gane ko? Sai mu ɗauki next level. Next level, farko yi tunanin ai jawo mu ci nasara ba, shi wannan da to shi ma aka sai mu kawo sabo. Kun gane ko? In an ka kawo sabo, shi ma in ba a ci nasara ba, bi iznillahi ta'ala ga na gaba sai an ci nasara. Daɗa ko mu ba mu ci nasara ba, ƴaƴanmu da mun ka bari su ci nasara. Amma dai don Allah dai mu rage ɓacin manyan mu, mu rage ɓacin manyan malaman mu, mu gano wasu abubuwa da muke yi fa akwai kurakurai ciki. Tsinuwa wallahi ba ta mafita. Manzon Allah ya hana ka tsine ma abu albarka kai amfani da shi. In ka tsine ma abu albarka kai amfani da shi. Kar kai amfani da ka tsine mai albarka kai amfani da shi kawai. Sahabin manzon Allah ya tsine ma wani raƙumi, manzon Allah ya ce la tabi na bi mal'uni. Kar ka biyo mu da tsinanni, saboda ita tsinuwa in ka yi ta, manzon Allah ya ce za ta yi sama, ko da taka zo an kulle sama, sai ta dawo ƙasa, ta yi shawagi, ta yi shawagi, ta dawo, ta yi gabas, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa. In sai ta koma inda wanda aka tsine ma, in bai cancanta ba sai ta dawo ga wanda ya yi ta. Kai da ka tsine ɗin gare ka za ta sauka. Shi kenan bala'i ya cin maka. In talauci na ka riga ka shiga baka ne niyyar hita. Kai da maganin talauci sai cikin kabari, sai an saka haka ba duniya babu tuwon ƙwarai, babu ruwan ƙwarai, babu rigar ƙwarai, babu gidan ƙwarai, babu matar ƙwarai, babu abin hawan ƙwarai. Kaga dai ba a san ya ka to duniya ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da niya da dukkan ƴan uwana ƴan ƙasa, musamman ƴan arewacin Najeriya. Musibbin da aka arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka daidaita arewacin Najeriya, ka samu gane muna cikin jarrabawa don mu samu iko hitatta. Wa'anda muka tsine wa cancanta tsinuwa ba, ya Allah, in mun yi musu tsinuwa a cikin kuskure, ya Allah ka mai da wannan tsinuwa ta kasance alkhairi a kansu, ta kasance addu'a mai albarka a kansu. Ya Allah, ƙasa ga Allah ka kawo mana sauƙi. Insecurity ga nan, a kashe mutane gabas, a kashe su yamma, a kashe su ko ina. Allah ka kawo mana sauƙi. Wanda adda rabon shiriya cikin masu kashe mutane, Allah ya shirya sai. Wanda bai rabon shiriya, ya Allah ka turo mai bala'i ta kowace huska, ta ko ina tashi. Ta inda yaka tsammanin bala'i, Allah tabaraka ta'ala ka kawo mai inda baya tsammani ne. Yana tunanin bala'i ya hito mai ta gaba, Allah ka yadda mashi tsakiyar kai ne. Yana tunanin bala'i ta sama ne, Allah ka yadda mashi ƙarƙashin ƙafafu ne. Allah yana tunanin bala'i yana can bakin garka, Allah yana cikin ɗakin mata sai ka turo mai bala'i. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.